Mutum ya riƙa la'akari da hanyar samun shi, wanda ya zo cikin hadisai da dama kamar hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib al-Kindi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi. Babu wani mutum wanda zai ci abinci mai alkhairi mai albarka kamar mutumin da ya ci abinci ta hanyar abin da hannunsa ya aikata, dalilin haka ya ciyar da kansa. Wanda yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da mu mu kasance masu dogaro da kawunanmu. Kaga dai hanyoyin samu suna da yawa ai, wani zai iya baka, amma duk da haka manzon Allah ya ce hanya mafi alkhairi gare ka shine hanyar da hannunka shi ya samar maka. Wa inna nabiyallahi Dawud alaihi salam, sai manzon Allah ya yi wani misali, wannan misalin sai masana suka gane. Manzon Allah ya ce Annabi Dawud kana ya akulu min amali yadihi, yana cin abinci ne ta dalilin abin da hannunsa ya aikata. Me yasa Annabi ya kawo misali da Annabi Dawud? Annabawa da yawa, Annabi Dawud baya ma cikin ulul azmi ai, amma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali da shi. Me yasa? Shine malamai suka gano hikimar hadisin. Yana Sahih Bukhari, yana Kitabul Buyu, babu kasbir rajuli wa amalihi biyadihi. Wannan yasa Imam Bukhari yayi babi musamman, albarkar kai aiki da hannunka, kai aiki da hannunka ka samu abinci yana da albarka, sai ya babi akai. Kuma wallahi duk mutumin da ya tunani ya sani Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci duniya gaba ɗaya don ɗan adam. Da ya halicce mu sai ya ɗora mu akan doron ƙasa. Da ka tashi zuwa duniya bai baka jari ba, amma ya maka arziki, ya baka idanu, ya baka ƙwaƙwalwa, ya baka yatsu, ya baka ƙafafu, ya baka zuciya da za ka yi tunani. Da ni da kai da su duk haka ne, ko akwai wani da ya bambanta? Babu. Yatsun nan shine manzon Allah ya ba da misali da shi. Ka lura da kyau, duk abin da ka gani a duniya a yau, daga jirgin sama zuwa na ƙasa zuwa mota da gidan da kake zaune, duk abin da ka gani wanda idan ka zai nuna maka da me aka yi shi, da yatsu. Har yanzu kenan ɗan adam bai gama ƙirga albarkan yatsunsa ba. Kaga kenan Allah shi ya baka jari ko? Ya baka jarin da har yau ba a ƙure shi ba. To amma saboda lalacewar mutum zaka ga wannan kyauta da Allah ya ma ɗan adam, ya baka idanu, ya baka hannuwa, ya kamar yadda ya ba ma kowa, sai a waye gari mutum ya zauna roƙo yake. Kaga ya ma Allah butulci. Duk abin da kaga an kera a duniya da yatsu ne, kuma yatsun nan guda biyar. Ka dubi na bature ka ƙirga, akwai mai shida, sai dan yana da cindo ko? To kowa haka yake, da bakar fata da farar fata, duk yatsun nan guda ne, kwakwalwar ma iri ɗaya ce. Saboda haka Allah bai zalunta bayinsa. Ashe Allah shi ya ba ma ɗan adam jarin da ya fi na kowa, tunda har yau ba mu ƙure ni'imar da Allah ya zuba ma yatsunmu ba. Shine manzon Allah da ya tashi misali sai ya ba da misali da Annabi Dawud. Me hikima? Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna mana cewar ko da kayi mulki irin na Annabi Dawuda, to ka dogara da sana'ar hannunka. Ina muka bar wannan sunna ta manzon Allah? Ka dubi sharhin da malamai suka yi ma wannan hadisi, kamar Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, yana mujallar na uku shafi huɗu shafi na 306, ya ce wa fil hadisi fadlul amali bil yadi, wanda duk hadisin nan yana karantar da mu mutum ya yi ƙoƙarin dogaro da kansa. Takdimu ma yubashiruhu shakhsu bi nafsihi ala ma yubashiruhu bi ghairihi. Wato sana'ar da za ka yi da hannu tafi albarka akan wanda hannunka ba zai iya isa gare shi ba. Me yasa aka ba da misali da Annabi Dawud? An naktisarahu fi aklihi ala ma ya'maluhu bi yadihi. Manzon Allah ya ce kaga Annabi Dawud ya samu mulki da ɗansa Annabi Suleiman, amma Annabi Dawud alaihi salam duk da mulkin da yake yi bai yadda ya ci abinci a gidansa ba ta albashin hukuma, sai ta sana'ar da shi yake yi, in ji manzon Allah. Yanzu misali inda mun ɗauki wannan tsari da an zauna lafiya, amma akasari za ka samu ma'aikaci idanunsa suna ga albashi ne kawai. Don haka yasa da yawa idan mutum ya bar aikin, to idan albashin ya tsaya sai ya shiga wani yanayi. Amma inda a ce Tun lokacin da kake da hali, lokacin da kake da ƙarfi, kana cikin hukuma, ka yi makanka tanadi, baka bar noma ba, baka bar sana'o'i ba, ana ta yi, ko da ka bar aiki ba za ka gane wani tasirinsa ba. Wanda shine misalin da manzon Allah ya mana a nan. Haka malamai suke ba da misali da shi, domin shi Annabi Dawud ya kasance halifa. Kaga dai manzannin Allah mafi girma, irin su Annabi Musa alaihi salam, irin su Annabi Nuhu, irin su Annabi Isa alaihi salam, ulul azmi, da Annabi Muhammad. Waɗannan ba su samu mulki ba, amma Allah sai ya ba da misali da Annabi Dawud a Suratu Sad aya ta 26: Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ya kai Dawudu, mun sa ka zama shugaba a doron ƙasa. Fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi'il hawa. Kar ka yadda ka bi son rai, fayudillaka an sabilillah. Son rai zai raba ka da tafarkin Allah. Innal ladina yadilluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Saboda haka Annabi Dawud da ya ji wannan kira na Allah, to sai ƙoƙarin tsare kafofi wanda shaidan zai iya isowa gare shi. Allah ya ce kar ka yadda ka bi son rai, la tattabi'il hawa. Idan Allah zai faɗa ma Annabi Dawud haka, kuma a ɗauki wannan maganar a sa cikin Alƙur'ani, kaga Annabi Dawud ba zai wasa da kafofi na shaidan ba. Kisa Annabi Dawud ya yi mulkin ƙasa, bai ƙyale shaidan ya shigo mar ta hanyar albashinsa ba. Annabi Dawud in za a yi cefane a gida, to sai an tantance wannan abincin da za a ci a gida daga sana'ar shi ne, ba daga ƙarƙashin hukuma ba. Shine malami ya ce wa inna mabtagal akla min tariqil afdala. Ba haram ba ne, ai shugaba yana iya samun albashi, wanda tun daga Sayyiduna Abubakar an tabbatar da haka, babu laifi a ce shugaba yana da wani albashi da za a bashi. Amma shi Annabi Dawud, tun da Allah ya mar gargaɗi, sai ce to hanyoyin samun ai suna da yawa. Akwai hanya ta samu ta wajen hukuma, akwai hanya ta samu ta kasuwanci na. Annabi Dawud sai ya ce na kasuwanci na ya fi albarka, don haka ba zan ciyar da iyali da wancan ba sai wannan. Wannan fa duka karantarwa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga hadisin Abu Huraira wanda yake nuna mana ba wai Annabi Dawud kaɗai ba, kowane musulmi haka ake so ya zama. Hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mumini mai kuzari, in ji manzon Allah, mumini mai kuzari Allah ya fi son shi kuma ya fi alkhairi akan ragon mumini. Mumini mai kuzari Allah ya fi son shi, sannan ya fi samar da alkhairi ga al'umma akan rago na mumini. Yana nuna cewar ka dage wajen neman halal yana sa ka samu son Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wata hanya mai sauƙi wanda za ka samu son Allah shine ka tirje, ka dage don neman halal. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ayyana mana ga sana'ar da za ka yin ba, sai ya ce wa fi kullin khairun. Abinda ake so da kai, ihris ala ma yanfa'uka. Manzo Allah ya ce ka dage wajen neman abin da zai amfane ka. Don haka ba a kushe masana'a. Wanda zai zama ɗan dako ne, yana da ƙarfi da kuzari da yanda zai dogara da ƙarfinsa ya ciyar da kanshi, wallahi Allah yana son shi, in ji manzon Allah. Wanda zai tura ruwa saboda ya ciyar da kansa halal, Allah yana son shi, in ji manzon Allah. Manzon Allah ya ce wa fi kullin khairun. Na'am, da mumini mai kuzari da ragon mumini, wancan dai Allah ya fi son shi, amma wancan ragon ma Allah yana son shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowanne da alkhairinsa, amma wanda Allah ya fi so, ahabbu ilallah, shine almu'minul qawi, mumini mai kuzari. Saboda haka wanda zai dage wajen neman halal, kar ka dubi sana'a. Manzon Allah ya ce ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Duk sana'ar da ka riƙe, ka riƙa neman taimakon Allah kawai. Allah, ga sana'ar da na riƙe, da ita nake cin abinci, Allah ka taimake ni akan ta. Manzon Allah ya ce wala ta'jaz, kar ka gaza, kar ka dinga duba wani. Domin da yawa mutane kan ce kai, wannan sana'a bata karɓe ka ba, shirka ne. Duk wanda zai ce sana'an nan bata karɓi wani ba, wallahi ya yi shirka, domin camfi ne. Domin duk sana'ar da ka riƙe sababi ne, sababi ko bai ba da arziki. Wa ke ba da arziki? Allah ne.
Don haka kar kai mamaki mutumin da ke dako a wayi gari ya zama multimillionaire, kai kuma da kake da sana'a kware ba kai ba. Saboda haka ba sana'a ke ba wa mutum arziki ba. Daga nan muke kuskure, shine qiyamul jawarihi bil asbabi. A wannan ita ce aqidar sunna, gabarka ta dogara da sababi. Kar ka zauna akan cewa arziki zai zo kawai, ka bi hanyar da za a same ta. To da gaɓuɓɓanka sun dogara da sababi, amma zuciyarka fa, i'timadul qalbi ala musabbibil asbabi. Kaga jikinka ya dogara da sababi, amma zuciyarka ba a son ta dogara da wannan sababi. Zuciyarka ta dogara da wanda ya kirkiro sababi, shine Allah. Saboda ka kai jikinka kana ta dagewa wajen neman halal, amma zuciyarka ta dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyar, kamar yadda muka ce akwai hikima. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, zaka samu akwai hikima a ciki. Kuma mun yi bayanin wasu daga cikin hikimomi da suka shafi albai'u wa shira. Ya zo ta bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, haka nan shi ma Alhafizul Aini mai sharhin Sahih Bukhari, Umdatul Qari, shekararsa 588 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahma. Shi ma haka ya faɗa, yana mujallar na 17 shafin 225, ya ƙirga albarkar da ake samu ta saye da sayarwa ta kasuwanci. Ya ce fahiya kasiratu, suna da yawan gaske. In aka ce za a ƙirga maka albarkokin da ke cikin harka na kasuwanci, suna da yawa. Ya ce min hattisa umurul ma'ashi wal baqa, hanyoyin samu na al'umma yana ƙara faɗaɗa idan sun shiga harkan kasuwanci. Idan jama'a suna kasuwanci, Allah yana ƙara buɗe kafofi na samu, opportunities suna daɗa buɗuwa ne duk sa'ilin da harkan kasuwanci ya ƙara faɗi. Don haka yasa za ka ga idan mutum yana harka ta kasuwanci, yana da shago ɗaya, to ba abin mamaki ba ne cikin lokaci kaɗan sai ka ga shagunan sun zama biyu, sun zama uku, saboda albarkan da ke sawa ta wannan, ta dalilin abin da kake yi kana amfanar al'umma. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wanda Allah ya fi so shine mutumin da wanda ya fi alkhairi shine mutumin da ya fi amfanar mutane. Tunda har kana amfanar mutane, a dalilinka za a samu wani abu a garin. In ba dan kana kasuwancin ba, da ba a samu ba. Kaga ka taimaka wa mutanen garin. Shi fa Allah subhanahu wa ta'ala bai raina alkhairi. Saboda haka yasa zaka ga idan mutum yana kasuwanci, nan da nan sai kaga al'amarinsa yayi nisa. Zaka ga mutum yana aikin leburanci, sai ya daɗe bai samu abin da ɗan kasuwa ya samu a rana guda ba, saboda albarkan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mishi. Ya ce na biyu, itfa'u naril munaza'ati wan nahbi was sariqi wa turri wal khiyanati wal hiyal makruha. Idan har jama'a suka shiga kasuwanci sosai, to zaka ga an magance fitintunu da yawa waɗanda kan shafi al'umma, kamar sace-sace da sauransu. Matukar an shiga kasuwanci, to ana maganin su. Kuma abin da ke faruwa da mu a yau kenan, wanda zaka ga ba mu ɗora yaranmu akan koyon sana'a, sai dai akan su yi karatu kaɗai. Su kuwa salaf suna karantar da yaro tarbiyya da kuma sana'a, domin idan ya tafi ya gama karatun ya dawo, sai zama bai iya sana'a ba. Ana nema mar wurin aiki a ofis, ofisoshin sun cike. To shikenan, bayi da abin yi a gari, sana'ar kuma dama bai iya ta ba. To matsalar da ke faruwa, in ba a dace ba, idan aka samu shedanu, daga nan kuma sai shaye-shaye. Don haka yasa wato wannan malami Alhafizul Aini ya ce idan mutane sun riƙe kasuwanci da kyau, suka haɓaka shi, to yana magance sharri na al'umma mai ɗimbin yawan gaske. Kuma gaskiya ne. Ya ce wa minhu baqa'u nizamil ma'ashi wa baqa'ul alam. Ta dalilin faɗaɗa harka ta kasuwanci, wato ana samun tsari na rayuwa da zaman lafiya da kuma tabbatar ita kanta duniya ɗin. Li'anna al-muhtaja yamilu ila ma fi yadi ghairihi, fa bi ghairi mu'amala yufdi ila tanaquli wa tanazu'i wa fana'il alam. In ba ta hanyar kasuwanci ba, ba yanda za a yi mallakar wani ya zama naka. In ka nema, ƙarshen ta sai dai a yi faɗa, wanda kaga kuma nema ta wannan baya wucewa ta sata.